Kanin labaran duniya. Bankin Duniya ya zargi kamfanin man Najeriya NNPCL da gaza sanya tarar rarar kuɗin da ya tattara daga talakawa a asusun gwamnati. Jirgin farko da na biyu ɗauke da maniyatan hajjin jamhuriyar Nijar sun tashi zuwa ƙasa mai tsarki ta Makka a wannan Talatar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi kan matsalar ɗumamar yanayi da ayyukan ɗan adam ke haifarwa. Amurka da Saudiya sun cimma wata gagarumar yarjejeniyar kasuwanci ta sama da dala biliyan 140. To yanzu ga cikakkun labaran. Yayin da har-haren ƙungiyar Boko Haram tsagin ISWAP ke ƙara tsananta musamman a Najeriya, rahotanni na cewa mayaƙan sun shafe ƙarshen makon jiya zuwa Litinin suna ƙaddamar da hare-hare a sassa na jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar. Ko da yake babu wasu alƙalama da gwamnati ta fitar dangane da asarar da aka yi zuwa yanzu, wasu hotunan bidiyo da ke yawo a shafukan sada zumunta sun nuna munin harin. Bankin Duniya ya zargi kamfanin mai na Najeriya NNPCL da gaza sanya rarar kuɗin da ya tara na tallafin man fetur ɗin da ake cirewa 'yan ƙasar zuwa lalitar gwamnati. A ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023 ne shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanar da cire tallafin man fetur, kuma tun daga lokacin har zuwa watan Janairun 2025 babu anini da kamfani ya saka na rarar da ya tara asusun gwamnati. Shugaban hukumar zaɓen Najeriya Mahmud Yakubu ya sanar jiya Litinin cewar hukumarsa za ta kammala dukkan wasu tsare-tsare da ke da muhimmanci gabanin zaɓukan 2027. Yakubu ya yi wannan furucin ne a lokacin da yake amsa tambayoyin 'yan jaridu yayin bikin rantsar da kwamishinonin hukumar biyu da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi a fadarsa ta Aso Villa. Da sayyar safiyar yau ne jirgin farko da na biyu na kamfanin Fly Adil na Saudiya suka tashi daga Yamai ɗauke da maniyata hajjin jamhuriyar Nijar da za su gudanar da aikin hajji na wannan shekarar ta bana. Bayan tsaikon mako da guda da jirgin farko ya kamata ya tashi tun 8 ga wannan watan ya yi. Jirage uku ne aka ɗora hakin jigilar mahajjatan zuwa ƙasa mai tsarki ta Makka. Jami'an hukumar tsaron ƙasa a Mali sun yi awon gaba da matashin ɗan siyasa Abdulkarim Traore. Mataimakin shugaban gungun matasa Kodem, Traore ya yi fice wajen sukar gwamnatin sojin riƙon ƙwarya. Rabon da ga matashin tun ranar Lahadin da ta gabata, kuma danginsa sun ce sun daina jin ɗuriyarsa, sannan ba su da masaniya kai inda yake. Batan Bature na zuwa ne kwanaki kalilan bayan da jami'an hukumar tsaron ƙasar suka kama sakataren jam'iyyarsa a gaban idonsa. Hukumar kula da yanayi ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa matsalolin ɗumamar yanayin da ayyukan ɗan adam ke haifarwa na haddasa aukuwar masifu da suka janyo ƙarancin abinci da ruwan sha baya ga ƙasar tattalin arzikin ƙasashe da dama a nahiyar Afirka. Mahukunta a Gina Conakry sun sanar da ranakin gudanar da zaɓukan gama gari da na raba gardama a ƙasar. Firaministan ƙasar Amadu Uri Ba ya ce ranar 26 ga watan Satumba wannan shekarar za a gudanar da zaɓen raba gardama, yayin da zaɓukan gama gari kuwa da suka hada da na shugaban ƙasa da na 'yan majalisun jihohi da na ƙananan hukumomi shi kuma za a gudanar da shi a watan Disamban wannan shekarar ta 2025. Uriba ya sanar da ranakin ne a wajen taron masu zuba jari kan nahiyar Afirka Seyo da ya gudana a jiya Litinin a Abidjan, babban birnin ƙasar Cote d'Ivoire. Hukumar raya ƙasashe ta Faransa AFD ta ware miliyan 150 na euro domin tallafawa ci gaban yankin Sahara Polisario da ke ƙarƙashin ikon Morocco. Shugaban hukumar Remy Rioux ya sanar da hakan a jiya Litinin jim kaɗan bayan ya kammala ziyara aikin kwanaki 3 a yankin Dakhla da Layun. Wannan na zuwa ne bayan wata ziyara da shugaban majalisar dattawa da ministan raya al'adu da kuma jakadan Faransa suka kai a ƙasar. To ana sauraron waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Rundunar sojin Pakistan ta ce a ƙazamin faɗan da suka yi da Indiya a makon da ya gabata, wanda ke cikin rikici mafi muni da suka yi a shekaru da dama da suka gabata, an kashe jami'an ta 11 da kuma fararen hula 40, yayin da ita kuma Indiya ta ce an kashe mata mutane sama da 20. Shugaban Amurka Donald Trump ya kulla yarjejeniyar kasuwanci da Saudiya ta dala 140 wato da biyu bayan wata ziyara mai cike da tarihi da ya kai a ƙasar a wannan rana. To shugaban Amurka Donald Trump ya buƙaci Ukraine da Rasha da su nemi ganawa da junansu ba tare da wani ɓata lokaci ba domin cimma matsaya kan batun shirin tsagaita wuta a tsakaninsu. Trump ya faɗa a shafinsa na Truth Social cewa Maimakon tsagaita wuta nan take, shugaba Putin na buƙatar ƙasashen biyu su yi wata ganawa a Turkiya domin tattauna yadda za a dakatar da zubar da jini, yayin da ya kira ga Zelensky da ya gaggauta amincewa ba tare da wani sharaɗi ba. Trump ya ce idan tattaunawa ta gagara, to tabbas ƙasarsa da Tarayyar Turai za su san irin matakin da ya dace. To ƙarfe 5:45 yanzu kuma ga Azima. Taken wato labarin tattalin arziki da kasuwanci ga Azima Bashir Aminu.
Ta bari mu faro shirin tattalin arzikin da wannan labari na Bankin Duniya wanda ke cewa tattalin arzikin Najeriya ya matuƙar haɓaka a 2024 duk da matsi da tsadar rayuwar da jama'ar ƙasar suka fuskanta. Inda a wani jawabi da ya gabatar a Abuja, babban jami'in bankin a Najeriya Alex Sienaert ke cewa tattalin arzikin ƙasar ta yammacin Afirka ya yi wata irin haɓaka cikin sauri a 2024, wanda ke da nasaba da sabbin manufofin shugaba Tinubu, ko da yake ya ce yanayin tsadar rayuwa da hauhawar farashi bai sauya zane ba. A cewar Senate, ana sa ran tattalin arzikin Najeriya ya ƙaru da aƙalla maki 3.6 cikin shekarar da muke ta 2025. To har yanzu muna Najeriya, amma da wannan labari da ke cewa mahukuntan wannan ƙasa na duba yiwuwar rage farashin magunguna da kuma samar da guraben ayyuka da zai zama babban tagomashi ga wannan ƙasa, ko kuma mu ce ga jama'ar ƙasar, musamman ga masu cutukan da ke buƙatar magungunan kullum-kullum ko kuma na akai-akai, wato dai irin cutukan siga ko hawan jini ko kuma zuciya, waɗanda magungunansu suka yi ƙololuwar tsada sakamakon faɗuwar darajar takardar kuɗin ƙasar ta naira. A cewar bayanai tun farko, taron majalisar tattalin arzikin ƙasar bisa jagorancin Bola Tinubu ce ta amince da wannan mataki da nufin sassauta farashin magungunan baya ga wadata su da kuma inganta su ga al'ummar ƙasar. To daga Najeriya sai Faransa, inda ƙasar ta Turai ke neman ƙungiyar EU ta sake duba kan yarjejeniyoyi da ƙawancen da ke tsakaninta da Isra'ila, duba da abin da ƙasar ta Yahudu ke aikatawa kan Falasɗinawa da ke Gaza, musamman yadda ta katse shigar da agaji ga yankin tsawon makonni kuma ake fama da matsananciyar yunwa da ke kisan tarin ƙananan yara. Ministan harkokin wajen Faransa ya bayyana cewa akwai buƙatar ƙungiyar ta Turai mai ƙasashe 27 ta sake nazartar ƙawancen da ke tsakaninta da Isra'ila kan abin da ya shafi kasuwanci da mutunta haƙƙi baya ga 'yancin ɗan adam. Tsakanin Isra'ila da EU dai akwai yarjejeniyoyin fahimtar juna da suka ƙunshi na karewa da kuma mutunta haƙƙin ɗan adam, waɗanda kuma Isra'ila ta yi watsi da su tun bayan faro yaƙinta da Hamas. To a nan kuma farashin ɗanyen man fetur ne ya fara daidaita a kasuwar duniya rana ta biyu a jere bayan tsahirtawar sabbin harajin kasuwanci tsakanin Amurka da China, ƙasashe biyu mafiya ƙarfin tattalin arziki a duniya. Alƙaluma sun nuna cewa a yau Talata ana sayar da kowace ganga kan farashin dala 65 da senti 61, wanda ke nuna ƙaruwar kashi 65 daga yadda farashin ya fuskanci mummunan koma baya tun bayan faro yaƙin kasuwanci tsakanin Beijing da Washington.
To a gaida Azima Bashir Aminu da labarin kasuwanci.
RFI.
To matsalar tsaro a ƙasar Kamaru ta taimaka wajen fuskantar karamcin shanun da ake yankawa domin samun nama a yankin, abin da ya haifar da tsadarsa. Wakilin mu Lurwani Shehu Usman ya haɗa mana wannan rahoto.
Ƙarin farashin naman shanu a kasuwanni na zama wani abin da ba a saba gani ba a ƙasar. Muddin farashin ya ci gaba da hauhawa, to talaka sai dai ya gani a makwabta.
Mun daɗe dai ba mu ga tsadar nama haka ba. Yanzu nama dai ya fi ƙarfin talaka, sai dai gyaran Allah kawai.
Mu masu gida mun daɗe ba mu gani tsadan nama haka ba. Ya fi shekara 20 25 haka. Nama dai ba kaman da ba, sai ka gan da ido.
Yanzu haka na shigo babbar mahauta da ke nan birnin Garwa. Idanuwa na iya ƙirga shanun da ke ɗaure yanzu haka. Ina tare da wani dattijo. Baba, ya sunanka?
Muhammadu Ubaini, sarkin Fatu Garwa. Matsalolin da ka gani yanzu, ƙarancin shanu da ka gani na yanzu, da mayankan nan muna yanka saniya 100 100 ana yana karewa, kuma ba tsada. Duk abin da aka samu saniya 52 a mayankan Garwa. Kuma duk garin da ya waye ba saniya za mu yanka 85, 90. Ni lokacin da na so yanka tun saniya za ka samu saniya jaka 5. Ni ina da shekara yanzu 85 nake da shi. Ban taba irin tsadan saniya kamar na bana ba, ban taba gani ba.
Sai dai masana na alakanta matsalar da sabbin hare-haren Boko Haram a kan iyakar Chadi. Wani Bafulatani da kan koro shanu daga Chadi zuwa Kamaru da ya nemi na sakaye sunansa saboda dalilai na tsaro ya ce.
Daga Chadi zuwa Kamaru nan ne kalubalen yake, babu tsaro a ko da yaushe, kuna cikin fargaba. In 'yan ta'adda suka haɗu da ku, to da ku da dabbobinku duka kwacewa suke. Duk wata hanya da ka sani sun santa. A yanzu shigowa da shanu aiki ne mafi haɗari.
A yanzu haka ina bakin kasuwar shanu da ke nan Garwa, inda akan ɗaure shanu bayan an shigo da su daga ƙasashen ƙetare ko kuma wayanda akan sau daga jeji. Alhaji Buba Lande ɗaya ne daga cikin masu sana'ar shanu.
Sama da shekara 20 ina harkan sayan shanu tsakanin Chadi da Afirka na tsakiya, duka ina yawata, ban taba haɗuwa da ainihin ƙarancin shanu ba irin na shekarar nan. Ka a gaskiya haka san bacin yanayi ka gani daga kasuwan Ngurore ta Adamawa akan lodin shanu a kawo muna nan Garwa, yanayin din ya canja.
To koya matsalar ke shafar mahauta? Alhaji Adamu Isa shine sarkin fawan Garwa.
Yanzu babu shanu saboda akwai babu hanya Sudan Chad ne suna kawo shanu a gurin Adumri. Tunda babu hanya Sudan Chad muna babban wahala.
Usman Danfodiyo masanin tsaro ne a ƙasar.
Matsalar tsadar nama a nan ɗin ya samo asali ta ɓangare da dama, wanda na ɗaya shine matsalar tsaro da ake samu a ƙasar Sudan, da yake nan ma Sudan ne take tura Chadi, Chadi ta tura Kamaru, kuma akwai matsalar tsaro arewa mai nisa na nan Kamaru.
Rilwanu Shehu Usman, RFI Hausa, daga Garwa a Jamhuriyar Kamaru.
Tama da yanzu kuma sai shirin rayuwa.
A wannan rana shirin ya kalli irin ƙalubale da samun tangarɗa da mata da suka yi karatu mai zurfi ke fuskanta a wajen gudanar da gidajensu na aure, domin wasu daga cikinsu sukan nuna wa mazajensu wayewa irin ta boko, wanda hakan ke zama tashin hankali tunda ya saba wa al'ada da kuma yadda suka gina rayuwarsu ta aure. Wuce makaɗi da rawa da wasu daga cikin matan kan yi babbar hujja ce da mazajen su ke kafawa don hana mata yin karatu mai zurfi ko kuma yin aiki bayan kammala karatun. Wasu mata da zurfin karatunsu ko kuma idan sun fi mijin ɗaukar albashi mai nauyi baya sa su ƙi yin biyayya aure, tunda sun san cewa kowane abu akwai muhallinsa kuma ci gabansu na tafa da albarkan mazajensu. Iyaye da kakanni na kallon babban rashin wayewa ne mace ta ƙi yin biyayya ga mijinta da sunan ta waye, ba shi da damar tankwara ta, domin wacce ta waye biyayya aure take yi, wanda hakan zai sa ta zama zinariya a gidan aurenta. Dangane da batun mun gayyaci matashiya kuma ma'aikaciya Hajiya Amina Abubakar da kuma masaniyar zamantakewa Malama Zainab Halilu. Amma kafin nan ga rahoton wakiliyarmu ta Kaduna Hadiza Suleiman.
Rayuwata.
So tari da yawa zaka ga matan da suke da wayewa ko kuma in ce zurfi a karatu na samun tangarɗa a zaman auren su saboda ji da kai ko kuma jin ita ma ta isa. A dalilin haka ne muka ji ta bakin Aisha Muktar Dan Musa ko me ke sanya matan da suka yi zurfi karatu takama da ji da kai a zaman auren su?
A matsayinki na mace mai miji, dan yau kina da kuɗi ko shugabanci ba shi ya baki daman ki raina mijinki ba. Wani lokaci mazan su suke jama kansu wannan raina. Me ke kawo rainin nan shine namiji sai ya zauna gida bai je nema ba, yana jiran kullum ita matan nan za ta yi. To shi ma wannan yana jawo raini. Kuma sannan wani lokaci namiji zai gwada ma mace hassada. To tana gane yana mata hassadan nan, to an fi fara samun matsala.
Mun ji ta bakin Zainab Jibrin inda ta ce ta yi karatu amma san ba halinta ba ne.
A matsayina ta wacce take da ilimi, wannan bai bani daman da zai sanya in raina wanda yake sama da ni ba.
Ita kuma Zinatu Ahmad ta ce irin hakan a baya ta samu matsala da mijinta.
Na yi karatu and I have reached certain stage na ganin tunda na yi aure kuma muna sharing responsibilities, to sai na ga cewa tunda muka yi sharing responsibilities a tsakaninmu, ni ma zan iya acting a matsayin Wacce take da iko a cikin gida. A dalilin hakan ne yasa a yanzu har na samu wato matsala a gidan aure na.
Shirin ya jiyo ra'ayin mutane ko me ke sanya matan da suka yi zurfi karatu irin wannan halin, ga abin da Rabi'atu da Aisha da kuma Mu'azzam suka ce.
A gurina babu na gaba da shi shine jahilci. Ko professor ta zama, misali mijinta yana da diploma, bai kamata a ce ta rena shi ba.
Ai ni ina gani kawai dama karatun da ta yi dama ta yi zurfi ne kawai don ta nuna ita ta isa, ta yi karatunta mai nisa, ta yi abin da ta ga dama.
In gidan da yarinya ta taso da yanayin iyayenta, idan ya zama na uwar ta raina mijin, ita ma dole in ta je gidan miji in ba a wasa ba ta raina miji.
Duk wayarwarki da arzikinki dole ki biyayya ga wanda kike ƙarƙashin sa, da fatan mata masu irin wannan ɗabi'ar sun ji kuma za su gyara.
RFI.
An gaida wakiliyarmu ta Kaduna Hadiza Suleiman da wannan rahoto. Yanzu kuma sai tattaunawa wakiliyar tamu da matashiya kuma ma'aikaciya Hajiya Amina Abubakar, wadda ta bayyana mana yadda take gudanar da gidanta.
Dai kana da wayewa da kuma ilimi, zan ce ka riga ka gama komi daidai gwargwado. Akwai wayewa, wani irin wayewa na daban wanda ba za ka iya ɗauko shi ka haɗa shi da ilimi ba, wanda wasu suke taking wani part akan irin wayewansu. Akwai kuma wayewa ta irin masu ilimi daidai gwargwado wanda za su iya ta su irin wayar da mutane akan ilimin da Allah ya ba su daidai gwargwado. In ka duba rayuwar mai ilimi, ba za ka taɓa haɗa shi da rayuwar wanda ba shi da ilimi. So ni nakan ɗauki ilimi da wayewa wani abu ne daban wanda ya kamata a ce yanzu kowa da kowa ya fita ya nemi ilimi saboda ya taimaki kanshi ya kuma taimaki al'umman shi.
To a naki ɓangaren, a zurfin ilimin ki da wayewarki, ya kike tafiyar da yanayin? Naga alama ke ma'aikaciya ne, ke tafiyar da al'amarin cikin gidanki da kuma wurin aiki.
Eh to, yanda nake tafiyar da al'amarin cikin gidana da wajen aiki na, kowanne ina bashi time din shi. Tunda yanzu kamar a misali zan iya tashi kamar ƙarfe 5, wani lokaci ma zan iya tashi irin ƙarfe 4 ko ƙarfe 3, zan fara planning ya zan ma yara na, in ma mijina komai, in tabbatar da na yi mishi abin da ya kamata in mishi.
Kina ganin cewa irin wa'yansu ɓangaren mata wa'yanda ba su ba gidansu cikakken wannan mahimmancin shine yake yawan kawo tangarɗa a cikin aure, ko kuma dama can akwai wani abu ne bayan wannan yake kawo tangarɗa a cikin aure?
Eh to, zai iya kawo matsala, ko in ce zai iya kawo matsaloli, saboda kowa da yanayin fahimtar shi. Yau idan aikinka yana maka amfani ko kuma exposure ɗinka yana maka amfani, yana kuma taimakon rayuwanka, yana taimakon iyalinka, za ka riƙe komi naka da muhimmanci.
Wani irin ƙalubale ki taɓa fuskanta tsakanin a wayewarki da zurfin iliminki da kuma aikinki tsakanin hakan da cikin gidanki?
Eh gaskiya za ka ɗan fuskanci irin matsaloli, especially idan baka da wanda zai taimake ka. Zai kasance wani lokaci ka tafi wajen aiki baka dawo da wuri ba, yaranka suna buƙatan idan homework ne ka yi musu homework, idan kuma uniform ɗinsu ne ka gyara musu uniform ɗinsu, idan kuma wasu abubuwan da ya kamata ka musu ne su zo su shaƙo da kai su fira da kai, sometimes ana liking wani.
Yanzu kuma sai tattaunawar shirin rayuwata da masaniyar zamantakewa Malama Zainab Halilu, wadda ta yi mana bayani kan me ke sanya matan da ke da wayewa ko zurfin karatu samun tangarɗa a gidajen aurensu.
Zurfin ilimi ba zai sa a samu matsala ba ga mace. Hakanan shi ma miji idan ya san abin da yake yi, idan mai tsoron Allah ne, ba zai janyo wa matarsa matsala ba. Misali, kila matsalar da za a samu, ta yi ilimi tana aiki, sai ya riƙa kafa mata wasu dokoki masu tsauri wanda kila har za a samu matsala a wajen aikinta. To idan dai namiji na ƙwarai ne, kuma dama shi ya bata dama ya aure ta kila da iliminta, sannan kuma wani abu ya biyo na alkhairi, aiki ko sana'a, to zai zama mai tallafa mata ne ba wanda zai durƙusar da ita ba.
Ba ki ganin cewa idan dan mace tana da wayewa ko zurfin ilimi a rayuwa, idan tana samun wani dan matsala a cikin aure zai iya zamana cewa mijin ne ya jawo wa'annan matsatsalin?
Wato mace wadda take mai ilimi kuma kila tana aiki kuma wadda ake tunanin cewa wayayya ce. To idan kika same ta da irin wannan siffa da irin wannan alfahari da take yi, to tun farko ba mai tarbiyya ba ce. Domin mace wadda take mai tarbiyya ko da bata kai wannan matsayin na wayewa da ilimi ba, ba za ta yi irin wannan abun ba. To saboda haka duk matar da take takama da iliminta ko tana wani aiki har take ganin ba a isa a sa ta ba, ba a isa a hana ta ba, to wannan ina tabbatar miki jahila ce dama.
Kina ganin cewa zurfi da wayewar a zamar aurensu shi ke kawo musu matsala, ko kuma rashin mai da hankali a zamantakewar auren shi ke kawo musu matsala?
To Zurfi na ilimi ko na zaman auren da kuma wayewa ba za ta kawo musu matsala a zamantakewar aure ba. Babban abin da yake kawo musu matsala a zamantakewar aure shine rashin kula, shine rashin ba junansu haƙoƙi, kuma shine rashin fahimtar juna. Idan miji bai fahimci matarsa ba, mata bata fahimci mijinta ba, to ba yadda za a yi zaman aure ya tafi yadda ake so.
Malama Zainab Halilu kenan, masaniyar zamantakewa.